الوجود بأسره موجودا. طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي موجودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau ranar Alhamis, karatu na takwas, kwana 6 ga watan Ramadanu, 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 6 ga watan uku, 2025. Ana cikin kisimi na biyu, kuma ana salatin dahiyal madhuwat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
اللهم عال على بناء الناس بناءه.
Ya Ubangiji, ka ɗauka ginin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama barbashin gine-ginen mutane.
وأكرم مسواه لديك.
An yi masa fassarori iri-iri.
نعم على
Daga ciki dai akwai cewa bina'ahu ana nufin dinahu. Wato Allah ka ɗaukaka addininsa barbashin dukkan wani addini. Akwai kuma cewa bina'ahu ana nufin shi kansa shugaban sallallahu alaihi wasallam. Wato bina'ahu ana nufin wato zatin ma'aikin Allah. Kamar da Shehu Shihabuddin Al-Khafaji yake faɗa, akwai wani hadisi da ake cewa shugaba ya ce addawatu bina'ullahi. Amma na iya bincike na ban samu wannan hadisi ba. Abinda na samu, na samu wata magana ce ta Sayyidina Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. A maimakon addawatu bina'ullahi, abin da na samu al-insanu bina'ullahi mal'unun man hadamahu. Al-insanu bina'ullahi mal'unun man hadamahu. Wannan shine abin da na samu. To kowanne ka ɗauka ɗin, in ka ce azzawatun to zatun nabi kenan, in ka ce al-insanun to kaga dama shi ɗin ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wato kenan ana nufin Allah ya ɗaukaka sayyidina rasulullahi barbashin kowa.
Sallallahu نعم. وأكرم مسواه لديك.
Ubangiji, ka girmama makoman shugaba a wajenka.
ونزله.
Ka girmama garar baƙinsa.
وأتمم له نوره.
Ubangiji, ka cika sa masa haskensa a ranar alƙiyama.
واجزه من ابتئاسك له.
Ubangiji, ka saka wa shugaba sallallahu alaihi wasallama gwaggwaɓan sakamako saboda aiken da ka yi masa.
نعم. مقبول الشهادة.
Yana abin karɓar shaida tasa a ranar gobe.
ومرضي المقالة.
Kamar da bayani ya gabata a jiya. Shine mai shaida ta ƙarshe a gaban Ubangiji tabaraka ta'ala.
ومرضي المقالة.
Kuma na abin yardar zancensa a ranar gobe a gaban Allah, abin karɓar duk abin da zai faɗa wa Allah tabaraka ta'ala. Yana ishara zuwa ga maqamush shafa'ati, inda Allah yake faɗa yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Waye man azina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla? A sahun farko shugaban halitta sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
sallallahu alaihi
Shine kuma a suratul naba'i yake faɗa har wa yau, yawma yaqumu ruhu wal mala'ikatu saffan La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahman wa qala sawaba. Man adina lahu ar-rahmanu sayyidina Rasulullah Haka abin da duk zai faɗa gaban Allah daidai ne, kuma duk abin da zai nema a gaban Allah an biya an gama.
sallallahu alaihi wasallam.
Da haka wanda duk zai masa ceto ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata manzon Allah. Duk mai musun ceto wannan ya fidda kansa daga da'irar musulunci. Saboda ka jawo ayoyin da Allah ya ce babu ceto, to ina kuma ayoyin da Allah ya ce akwai ceto din, ai sai ka haɗa su. Yanzu mutumin da ya ce la ilaha ya shiru, wannan musulmi ne? Dole sai ya haɗo da illallahu. To idan ka ce la shafa'ata kurin ka tsaya a nan, ka kafirta, kafiri kake. Saboda Allah ya togace, ya ce illa man adina lahu rahman wa radiya lahu qawla. Kamar gaibu ne shi ma, wanda duk ya ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, ya yi wa Allah ƙarya. Allah ya togace, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, sai ce illa man irtaba min rasul. Haka duk wanda zai ce ba ceto ko ya ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, daidai yake da mutumin da ya ce la ilaha kurin. Ba za ka zama musulmi ba sai yayin da ka ce la ilaha illallah. Haka na yayin da za ka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah, sai ka haɗa da cewa kuma sai wanda Allah ya sanar da shi gaibu. Wannan shine imani, shine musulunci. Ka haɗa duk ayoyin Alƙur'ani ka gaskata su kenan. Amma in ka ce ba wanda ya san gaibu sai Allah kurin ka tsaya iya nan, to ka gaskata ba'alin Alƙur'ani, ka ƙaryata ba'alin Alƙur'ani. Gashi ko Allah yana cewa afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'din. Amin. Da kan ka ce ba ceto, sai ka ce sai wanda Allah ya izinin ceto gare shi. Dole haka zaka faɗa, tunda hakan Allah ya ce. Amma an ka tsaya ka ce ba ceto kwata kwata, to ka ƙaryata Allah. Duk wanda ya ƙaryata Allah kuwa kowa ya san hukuncinsa. To dan haka sayyidina Rasulullahi shine abun karɓar shaida ta sa a ranar gobe gaban Ubangiji tabaraka ta'ala. Shine abun yarda da maganarsa a gaban Ubangiji tabaraka ta'ala. Shine Ubangiji yake faɗa har wa yau, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Kuma har wa yau yake faɗa, ase an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Shine mardiyal maqalata, abin da zai tsaya gaban Ubangiji tabaraka ta'ala ya faɗa na kirari da yabo da neman ceto.
Na'am. Za mantiqin adlin.
Mabocin furci wanda yake madaidaici.
Wa khuttatin faslin.
Da kuma tsari wanda yake an rarrabe shi filla filla, an rarrabe ƙarya da gaskiya a cikinsa.
Wa burhanin azim.
Ma'abocin burhani, wato hujja mai girma, hujjoji a bisa annabta tasa, hujjoji a bisa aqidar addininsa.
Wa Na'am.
Musulunci ka iya rinjayarsa da ƙarfin makami, ka iya rinjayar musulunci da ƙarfin tattalin arziki, ka iya rinjayar musulunci da ƙarfin makirci da zagon ƙasa. Duk abin da za ka iya ka rinjayar musulunci ka iya, amma abu guda ne ba za ka iya rinjayar musulunci ta kansa ba, hujja.
Na'am.
Hujja.
Na'am.
Ba za ka taɓa rinjayar musulunci da hujja ba.
Na'am.
Da ka burhanin azimi shine annabin da Allah ya bashi hujja mai girma. Kuma sana nan daga nan ila qiyamis sa'ati.
Na'am, alhamdulillah.
Amin.
Wa anhu aidan fi salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallama.
To wannan shine salatin dahiyal madhuwati.
Na Maulal Mu'minina Maulana Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu. Allah ba mu albarkacinsa, Allah haskaka mu da haskensa.
Amin.
Har wayo dai an ruwaito ga Sayyidina Ali. Tsari wanda aka yi shi filla filla, dalla dalla, aka rarrabe ƙarya da gaskiya a ciki. Na'ati ne mana. Na'ati ne. Ko kuma in ka ga dama ka ce, wato ka iya ɗaukansa ba a matsayin badali, zan badali na hudda ɗin. Ka iya ɗaukansa a haka. Kuma wai kai kana sauraron ba a ce fasalatin ba ko? To, koma cikin Alƙur'ani, inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Eh, to ai shine, ai tanisi ne ba haƙiƙi ba, majazi. Da haka ba dole ne sai ka yi ba sana'ati da ta'i ba. Saboda ta'anisin ba haƙiƙi ba ne, majazi ne. Amin. Amin, amin.
Wa anhu aidan fi salati ala nabi sallallahu alaihi wa sallama.
Har wayo an ruwaito ga Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi, a cikin yin salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Al-ayata.
Ya ja wannan aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Na'am, labbaik Allahumma rabbi wa sa'adaika.
Yake cewa, Ubangiji, na amsa maka ansuwa bayan ansuwa ga wannan umarni naka. Ina neman taimakonka, ina neman arzikinka, nema bayan nema.
Salawatullahi albarrir rahimi.
Da haka, bisa bin wannan umarni naka, Ubangiji, ina roƙon salatotinka, salatotin Allah, sarki wanda yake nagartacce, mai kyautatawa bayinsa.
Wal mala'ikati.
Arrahimi, mai jin ƙai gare su. To ina roƙon salatotin wannan sarki.
Wal mala'ikatil muqarrabina.
Da salatotin mala'iku ababen kusantawa ga Allah.
Wan nabiyina.
Da salatotin annabawa.
Na'am. Was siddiqina.
Da salatotin siddiƙai.
Wash shuhada'i.
Da salatotin shahidai.
Was salihina.
Da salatotin salihai.
Na'am. Wa ma sabbaha laka min shay'in ya rabbal alamin.
Da salatin dukkan wata halitta da take tasbihi gare ka ya rabbal alamin. Ka ji wani ilimi. Ashe salatin annabawa ma suna yi masa. In ji Sayyidina Ali. Salawatullahi albarrir rahimi wal mala'ikatil muqarrabina wan nabiyina. Da salatotin annabawa, wato ashe annabawa ma suna salati ga Sayyidina Rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ashe tun a waɗancan shari'o'in Allah ya saukar musu da yin salati ga Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka kuma wa ma sabbaha laka min shay'in, wato ashe ba sai mutane ba ma, ba sai Musa kalani ba, ba sai mutane da aljanu muke salatin ba. Dukkan abin da yake tasbihi ga Allah yana salati ga manzon Allah. Shine cewa ma sabbaha laka min shay'in. Haka na dukkan wani abu da yake tasbihi gare ka, to ina roƙon ƙarin salatinsa ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amin.
Ya rabbal alamin.
Ya rabbal alamin.
Ala Muhammad ibn Abdullah.
Wannan ƙare-ƙaren salatoci su tabbata a bisa shugaba ɗan Abdullahi.
Khatamin nabiyina.
Cikamakon annabawa.
Wa sayyidil mursalina.
Shugaban manzannin Allah baki ɗayansu.
Wa imamil muttaqina.
Jagoran masu tsoron Allah.
Wa rasuli rabbil alamin.
Jakadan Ubangijin talikai.
Ash-shahidil bashir.
Annabi wanda yake mai ganin Allah ko kuma mai shaidarwa, shaida ta ƙololuwa a gaban Allah.
Al-bashiri.
Mai yin albishara ga muminai da Irin kyakkyawan sakamako da Allah tanada gare su.
الداعي إليك بإذنك.
Mai kiran bayi zuwa gare ka da izininka, wato da umarninka.
نعم. السراج المنير.
Fitila mai haskakewa, haskakewa ta zahiri da baɗini.
وعليه السلام.
Kuma haka nan amincin Allah ya ƙara tabbata gare shi.
نعم.
Da aminci daga Allah, wannan salami daga mala'iku, salami daga annabawa, salami daga siddiƙai, salami daga shahidai, daga salihai, daga dukkan abin da yake tasbihi. Su ma ina da roƙon salamansu ga sayyidina Rasulullahi.
صلى الله عليه وسلم. وعن عبد الله بن مسعود.
Arwaito ga sayyidina Ibn Mas'udin.
اللهم اجعل صلواتك
Ya Ubangiji, ka sanya salatotinka
وبركاتك
da albarkatunka da jin ɗanka
ورحمتك على سيد المرسلين
ka sanya su a bisa shugaban ma'aika
وإمام المتقين
jagoran masu tsoron Allah
وخاتم النبيين
cikamakon annabawan Allah
محمد عبدك
shine Annabi Muhammadu, babban bawanka
ورسولك
manzanka
إمام الخير
jagora zuwa ga dukkan alkhairi
ورسول الرحمة
annabin da ka aiko shi dan jin kai ga dukkan talikai.
اللهم ابعثه مقاما محمودا.
Ya Ubangiji, ka tashi shugaba sallallahu alaihi wasallama a matsayi abin yabawa.
يغبطه فيه الأولون والآخرون.
Wannan matsayi da al'umma ko halitta na farkonsu da na ƙarshensu za su dinga kishinsu a kai, suna burin ina ma sun samu irin wannan ɗaukaka da ka bashi a wannan rana.
اللهم صل على محمد
Amin. Ya Ubangiji, ka ƙara salati a bisa shugaba
وعلى آل محمد
haka na bisa ‘ya'yan ɗakin shugaba
كما صليت على إبراهيم
irin salatinka ga Annabi Ibrahimu.
إنك حميد مجيد.
Hakika kai ne sarki abin yabawa, sarki mai girman ma'ana.
وبارك على محمد
Ya Ubangiji, ka ƙara albarka a bisa shugaba
وعلى آل محمد
ka ƙaro ta a bisa ‘'yan ɗakin shugaba
كما باركت على إبراهيم
irin albarka da ka kwarara bisa Annabi Ibrahimu
وعلى آل إبراهيم
ka kwarara ta bisa ‘ya'yan gidan Annabi Ibrahimu.
إنك حميد مجيد.
Hakika kai ne sarki abin yabawa, kai ne mai girma.
وكان الحسن البصري يقول
Sayyidina Al-Hasan al-Basri ya kasance yana cewa
من أراد أن يشرب بالكاس الأوفى.
To wannan salati ne na Sayyidina Ibn Mas'ud. Kaga kenan salati ba sai wanda shi kansa Sayyidina Rasulullahi yayi wa kansa ba.
نعم.
Mun ji salatin Sayyidina Ali dahil madhuwati. Yanzu kuma mun ji na Ibn Mas'ud. To ga na kuma Al-Hasan al-Basri.
نعم. وكان الحسن البصري يقول
Al-Hasan al-Basri yana faɗa a cikin salatinsa
من أراد أن يشرب بالكاس الأوفى
wanda yake son ya sha da gidauniya mafi cika
من حوض المصطفى
daga tafkin shugaba Al-Mustafa
فليقل اللهم صل على محمد
to ce Allahumma salli ala Muhammadin, ya Ubangiji ka ƙara salati a bisa shugaba Annabi Muhammadu
وعلى آله وأصحابه
ka ƙara wannan salati bisa ‘'ya'yan ɗakin shugaba, haka na bisa sahabbansa da ‘ya'yan shugaba da matayensa da zuriyarsa da ‘ya'yan ɗakinsa da sirkansa da mataimakansa da rundunarsa da masoyansa da al'umma ta baki ɗaya.
وأولاده وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين.
Mu ma ka shigar da mu ciki baki ɗaya, ya arhamar rahimina.
يا أرحم الراحمين.
Amin.
نعم. وعن طاووس
Arwaito ga mallan Tawusu
عن ابن عباس
shi kuma ga Ibnu Abbasin
أنه كان يقول
cewa shi sayyidina Ibnu Abbasin ya kasance yana cewa in zai salati shi kuma ga sayyidina Rasulullahi, to ga salatin Ibnu Abbasin shi.
اللهم نعم.
اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى.
Ya Ubangiji, karɓi ceton shugaba Annabi Muhammadu, wanda shine ceto mafi girma.
وارفع درجته العليا.
Ubangiji, ka ɗaukaka darajarsa maɗaukakiya.
وآته سؤله في الآخرة والأولى.
Ubangiji, ka ba wa shugaba duk abin da yake nema wajenka a duniya da lahira.
كما آتيت إبراهيم وموسى.
Irin yadda ka ba wa Annabi Ibrahim kuma yadda ka ba wa Annabi Musa. Shi sayyidina Ibrahim ita ce wannan bakan damiyar addu'a tasa.
Na'am.
Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Innaka antal azizu ne ko? Azizul Hakim. Sadaqallahu alazim. To Ubangiji ya tabbatar mana cewa ya amsa wannan addu'a tasa, shine yake cewa huwa alladhi arsala fil ummiyina, huwa alladhi ba'atha, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. To kaga nan yana cewa ne ya amsa waccan addu'a ta sayyidina Ibrahim, rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Shine aka nassanta cewa to an amsa fa addu'an nan tasa. Shine ya ce wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati, yanda Ibrahim ya roƙe mu.
Na'am.
To mun masa. Mun aiko jakada. Mun zaɓo shi daga cikin su har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Shi kuma sayyidina Musa, amin, shine da yake cewa waj'alli waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira.
min ahli
Sai aka bashi amsa aka ce kaduti tasulaka Ya Musa.
ya Musa.
Amin. To Ubangiji, yanda ka amsa addu'an nan ta Annabi Ibrahim, ka gaya mana ƙarar cewa ka amsa ta. Ka amsa addu'ar Annabi Musa, ka gaya mana ƙarar cewa ka amsa ta. To duk abubuwan da shugaba ya roƙe ka, shi ma Allah ka amsa masa su.
Allah.
Amin.
Wa an Wahib ibn al-Wardi.
Arwaito ga Wahaibu dan Wardu.
Annahu kana yaqulu fi du'aihi.
Cewa shi ya kasance yana faɗa cikin addu'arsa.
Allahumma ati Muhammadan afdala ma salaka li nafsihi.
To kaji shi ma gashi nan a ciki addu'a ce wacce ita ma kenan watakila akwai salati a haɗe. Ya Ubangiji, ka ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama fiye da abin da ya roƙa ga kansa, ya roƙa a wajenka ga kansa. To ko me ya roƙa a wajenka ya rabbal alamin, to ba shi fiye da haka.
Wa ati Muhammadan afdala ma salaka lahu ahadun min khalqika.
Kuma ya Ubangiji, ina roƙonka duk wani alkhairin da wani bawa ya taɓa roƙa wa shugaban halitta, to Allah ka ba shugaban halitta fiye da abin da wannan bawan ya roƙa shi sayyidina Rasulullah.
Wa ati Muhammadan afdala ma anta mas'ulun lahu ila yawmil qiyamati.
Kai Ubangiji, ina roƙonka ka ba wa shugaban halitta fiye da abin da dukkan bayi suka taɓa roƙonka ko za su roƙe ka.
Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu.
Arwaito ga sayyidina Ibn Mas'udin, Allah ya ƙara yadda gare shi.
Annahu kana yaqulu.
Cewa shi ya kasance yana faɗa.
Idza sallaitum ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fa ahsinu salata alaihi.
Duk yayin da za ku yi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama, ku tsaya ku kyautata salatin naku ga shugaban halitta. Ku ƙawata shi.
Na'am.
Ku yi masa kirari a ciki.
Na'am.
Ku rangada salatin, ku yi shi a nitse. Banda baraɓaɓiya.
Na'am.
Wannan gwaninta ba gwaninta ba ce.
Na'am.
Yi a tsaye, yi daki-daki, dalla-dalla, filla-filla. Ka yi ta kamar ga ka ga shugaba. To irin yadda ka san za ka gyatta, ka kintsu, ka nutsu, ka gyara murya, duk irin wani zaƙin murya da Allah ya baka in kana gaban shugaba za ka ware ka yi shi. Duk irin wata nutsuwa da Allah ya baka za ka tsaya ka lazumce ta a gabansa. To a bayan idan nasa ka yi haka.
Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Amin.
Fa innakum la tadruna la'alla dhalika yu'radu alayhi.
Dan ba ku sani ba, haƙiƙa duk salatotin da kuke ga sayyidina Rasulullahi ana fa kai masa, ana iyar masa. Wannan la'allan ba mai ma'anar taraji bace, mai ma'anar takidi ce. Ba koyaushe la'alla take zuwa da ma'anar taraji, wato wataƙila ba, takan zo kuma da ma'anar tabbas. To kamar a nan da ma'anar tabbas ta zo, saboda Ibnu Mas'udin bai jahilci cewa sayyidina Rasulullahi ya faɗa ba. Hadisi ne, hadisai ne rututu na shugaba sallallahu alaihi wasallam. Cewa in mun yi salatin gare shi, duk wanda ya salati gare shi, baki Allah faɗi cewa ana iyar masa da wannan salati. Ana kai masa. A gaya masa a ce ya Rasulullahi ga salatin wani dan wani na waje kaza.
Allah.
Ga irin abin da yake cewa da kai a cikin salatinsa.
Allah.
Amin.
Wa qulu
Dan ka yadda akai salatin ka gaja-gaja ga sayyidina Rasulullahi? Eh. Ka yadda akai salatin ka gaban sayyidina Rasulullahi ba a cikin nutsuwa ba? Kuma ka yadda akai salatin ka gaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba kai masa fadanci ba, ba kai masa bambadanci ba, ba kai kirari ba, ba kai yabo ba.
Allah. Wa qulu Allahumma ij'al salawatika.
To a nan Shehuna Shihabuddin Al-Khafaji yayi wani taqiqi, Allah saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya kakkawo maganganun shi ma nasa magabatan akan batun wanne ne yafi a cikin salati, kwaikwayon lafazin sayyidina Rasulullahi ko kuwa lazimtar ladabi a tare da sayyidina Rasulullahi. Saboda duk lafazan da aka ruwaito suka shugaba sallallahu alaihi wasallama lafaza ne wanda sayyidina Rasulullahi ke ambatan gauran sunansa ba tare da sayawa ba, ba tare da wani kirari ba. To shine malamai suka kasu gida biyu. Wasu ke cewa abin da yafi kyau mu sauran muminai in mun tashi za mu hakaitar da salatin koda ma'asuri ne daga sayyidina Rasulullahi ko marwiyi daga sayyidina Rasulullahi, salati ne wanda aka ruwaita daga sayyidina Rasulullahi da lafazin sayyidina Rasulullahi, to inda duk sayyidina Rasulullahi ambaci gauran sunansa, to mafi kyau mu mulazamci ladabi a janibin ma'aikin Allah, mu musaya suna. In ya ce Allahumma salli ala Muhammadin, mu in mun zo kar mu ce Allahumma salli ala Muhammadin. Mafi kyau gare mu sai mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, ko Allahumma salli ala rasulika Muhammadin, ko salli Allahumma salli ala nabiyyika, ko salli ala habibika Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin. Wasu kuma suka ce a ai a iyar da lafazin na sayyidina Rasulullah irin yanda ya faɗa, in ya ce salli ala Muhammadin, in mun zo mu ma mu ce salli ala Muhammadin, wa ala ali Muhammadin, mu ma mu ce wa ala ali Muhammadin, warham Muhammadan, mu ce warham Muhammadan, wa ala Muhammadin, mu ce wa ala Muhammadin, wa barik ala Muhammadin, mu ce wa barik ala Muhammadin, wa barik ala ali Muhammadin, mu ce wa barik ala ali Muhammadin. To akwai abu na farko a nan, abin da za mu faɗaka zuwa gare shi, wannan saɓani da su magabatan namu suka yi ba shi da alaƙa da irin kitamulli da muke da ‘yan bid'a a yau, masu haramta saya sunan manzon Allah ko kirari ga sayyidina Rasulullahi a cikin salati. Abinda ‘yan bid'ar na wannan lokacin suke a kansa daban, wannan kuma fatawa da malaman da suka bayar da ita masu cewa a iyar da lafazin na sayyidina Rasulullahi irin yadda yake, abin ya bambanta. Bambancin gabas da yamma. Saboda su na yau suna jin raɗaɗi ne, suna ƙin makaɗi akan duk wani abu da za a girmama sayyidina Rasulullahi.
Da haka su ba wai kishi ne a bisa tsare lafazin manzon Allah ba, a'a, marmari ne na su tozarta alfarman manzon Allah. Kyamarsu ce ta su ji duk wani abu da za a girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To ta yaya ko za mu haɗa waɗannan da waɗannan bayan Allah waɗanda su ne ƙololuwar masu ganin girman manzon Allah? Ko da sun bayar da wannan fatawa sun rinja da cewa mafi rinjaye su dama ba su taɓa haramtawa, ba su taɓa haramtawa su magabata. Babu saɓani a cikin halaccin ka ce sayyidina Muhammad ɗin a wajen magabata, babu shi. Ba wanda ya haramta ka ce sayyidina sai su ‘yan bid'a da muke artabu da su. Amma abin da suke faɗa gida biyu suka rabu, akwai waɗanda suke abin da suke akan abin da muke akan sa na cewa a girmama, a kambama, a kirari, a yabo, kar a ambaci gundarin gauran sunan shine yafi, saboda lazimtar ladabi tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ai za mu gani an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ai ladabi tare da sayyidina Rasulullahi shine a hannu, shine a haƙu. Ba ga Sayyidina Ali ba? Lokacin da aka zo rubutun wannan takarda ta sulhu tsakanin sayyidina Rasulullahi da waɗannan mushrikai na Makka, sulhun Hudaybiya, Sayyidina Ali ya rubuta hadha ma qada alaihi Muhammadur Rasulullahi. Ya ambaci gwauron sunan shugaba amma ya haɗa masa da risala, bai ce hadha ma qada alaihi Muhammadu ibn Abdullahi ba, sai ce hadha ma qada alaihi Muhammadur Rasulullahi har zuwa ƙarshe. Suna gani sai suka tada ƙayar baya suka ce a su ba su yadda ba, sai an kankare Rasulullahi nan. In ba kankare ta ba babu sulhu. Saboda ai su da sun yadda Rasulullahi ne, ai ya ma za su tare su hana shi shiga Makka. Shugaba ya ce to shikenan, ya ce Aliyu kankare. Sai na Ali ya tage. Ce Aliyu kankare. Sai na Ali ya ce na rantse da sarkin da ya aiko ka da gaskiya ba zan kankare risalarka da hannuna ba. Ma'aikin Allah ya kyari Sayyidina Ali, ya ce ba kai daidai ba, sai ce to ni ba ni. Sai ya miƙa shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shugaba ya duba ya ga inda aka rubuta Muhammadun Rasulullahi din, shi da hannunsa mai tsarki sai ya kankare Rasulullahi din. Wannan ai takariri ne daga sayyidina Rasulullahi cewa a gabatar da ladabi a tare da shi akan bin umarninsa abu ne yardajje a wajensa. Da gabatar da ladabi a tare da shugaba kuskure ne a gabatar da shi akan bin umarnin shugaban sallallahu alaihi wasallama, da sayyidina Rasulullahi ba zai bar Sayyidina Ali ya rashin yayi abin da ba daidai ba a gabansa kuma ya ƙyale shi, bai gyatta masa ba. Da ya rantsuwan ne ya ce na rantse da sarkin da ya koka da siya, sai ya ce sai ka yi kafara. Sai ce yi kafara, umarni na tilas ne sai ka bi shi a inda ne shi. Amin. Daga nan su magabata da har suka yi wannan saɓani, wai abu safa tsananin kishinsu ne ga tsare lafazin sayyidina Rasulullahi. Suna son a tsare shi ba daɗi ba ragi irin yadda ya fito daga bakin nasa tsatsarka daddada. Ba saboda suna da wani maƙaƙi ko wani ƙaiƙayi akan a danganta siyada. Mecece siyada? In akwai abin da ya fi siyada, ai sayyidina Rasulullahi ya cancance shi. Abin da sayyidina Rasulullahi bai cancance shi ba, kurin a ce masa Allah. Da'amad da'atuhu nasara fi nabihim wa hukum bima shi'ta madhan fihi wa hatakimi. Duk yaman da zaka yi masa, in dai ba cewa kai shi Allah ne ba, To manzo Allah ya cancanci wannan yaba. Amin. Da haka wannan bambancin sama da ƙasa, kan su ɗauko maganganun malaman magabata su ce ai ga abin da malam wane ya ce, malam wane ma ya ce in ka zo sai dai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin. A shi cewa yayi wannan yafi, kuma shi ba kamar ka ba da kake makakin kake ganin ƙyashin a ce masa sayyidin, shi baya ganin ƙyashin a ce wa sayyidina Rasulullahi sayyidu. Shi lafazin yake so a tsare. Kishinsa ga sayyidina Rasulullahi yasa yake kishin lafazin na sayyidina Rasulullahi, sai gabatar da kishin lafazin manzon Allah akan ladabi a tare da sayyidina Rasulullahi. Amma ba dan yana ganin in an ce sayyidin haramun ne ba. Wannan kenan. Sannan daga hujjojin da su malaman da suka bayar da ita wannan fatawa ta cewa sun rinjayar da a ambaci gauran sunan a inda shugaba ya ambace shi ba tare da haɗawa da siyada ko wani nau'i na kirari ba, wannan sai in gaya musu abin da a kullum nake gaya muku, na ce alkamalu lillahi. Tun da kansu shehunan namu, su Shehu Ibnu Hajarin zuwa kansu Shehu Shihabuddin Khafaji din, duka sai mu ce musu alkamalu lillahi. Saboda daga babban hujjar su ai duk ba magabata a magabata as-salafu salihu, musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin su in sun zo a salati Muhammadin din suke cewa, ba a ji suna cewa sayyidina ba. A'a, da sake. Yanzu muka karanto hadisin Sayyidina Ali, ko kuma kun tun shekaran jiya muke ninkaya a cikin hadisin Sayyidina Ali, dahiyal madhuwati, bayan yayi kirari ga Allah, haka ya tsiraita sunan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma dahiyal madhuwati wa bari'al masmukati ij'al shara'ifa salawatika wa nawamiya barakatika wa ra'afata tahannunika ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa wal mu'min al haqqa bil haqqi wad damighi li jayshatil abatil, har zuwa ƙarshe. Duk wannan kirare-kiraren da ya haɗa ya jona su a jikin sunan na shugaba sallallahu alaihi wasallama, a ce haka magabatan suke ambaton gundarin sunan shugaba. Mu taho kan na shi Ibnu Mas'udin ma na baya-bayan wanda aka faɗa mana a yanzu a nasa salatin, Allahumma ja'al salawatika wa barakatika wa rahmataka, shi bai ma ambaci goron sunan ba sai a ƙarshe da siyada ya fara, shi kirarin ya fara kawowa. A na Sayyidina Ali kirarin biyo baya yi, amma shi a na Ibn Mas'udin gabatar da kirarin yayi, sai ce ala sayyidil mursalina. To sayyidin dai da ba a so din, to gata Ibn Mas'udin ba salafu ba ne? To ala sayyidil mursalina wa imamil muttaqina wa khatamin nabiyina, sannan ya ce Muhammadin abdika wa rasulika, ya kuma daɗa biyantawa, ya kawo a farkon a gaban sunan, ya sake jona a bayan sunan, imamil khairi wa rasulir rahmati sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. Da ka ce magabata ba su kawo siyada ba a cikin salatin su, a'a, ai ba sai sun kawo siyada ba. Me ake nufi da a kawo siyada? Ai kirari ne siyada, dole ne, ai dama ba dole ne sai ka kawo lafazin siyada, wato harfiyan ka ce dole sai ka ce sayyidina Muhammadin ba. In ka ce Allahumma salli ala shafi'ina Muhammadin, ba kai kirarin ba? Ka ce Allahumma salli ala habibina Muhammadin, ko Allahumma salli ala rasulika ko nabiyika ko habibika Muhammadin sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, ai kai kirarin. Ai kirari bai taƙaita kurin akan lafazin sayyidina ba. Kuma mu dama ba akan lafazin sayyidina kurin muke artabun da muke da waɗanda muke ba, mu akan a girmama sunan na shugaban halitta, kar a tsare ta shi kurin a ce Muhammadu dan Abdullahi. A gabatar da kirari ga kafin sunan ko ya biyo bayan sunan, shine abin da muke koka a kansa, mu tsare martabarsa da girmansa.
Kuma shine ainihin aiki da doron koyarwa Alƙur'ani, bin umarnin Allah, nassi na Alƙur'ani. A gashi na litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ya farkon ayan ne? Ya ayyuhan nabi inna arsalnaka shahidan, ba shi ba ne nake jifa. Idan ce to lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Wannan shine nasar Alqur'ani. Allah umarni yake mu girmama sayyidina Rasulullahi, mu ƙara isa matuƙa a cikin bashi girma. Akwai ƙira'ar tu'azziruhu, akwai ƙira'ar tu'azzizuhu. Wa tu'azzizuhu maimakon wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azzizuhu, kuma wa tuwaqqiruhu, ko kuma lituminu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Dukkaninsu ma'ana guda suke, duk tarin ban girma Allah yake nema ya launanta lafazin. Mu girmama masa masoyinsa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shine abin da aya take faɗa. Amin. Allahumma amin.
Wa qulu Allahumma ja'al salawatika.
Ku ce ya Ubangiji ka sanya salatotinka ko ƙarin salatotinka.
Wa rahmataka.
Da ƙarin rahamarka.
Wa barakatika.
Da ƙarin albarkatunka.
Ala sayyidil mursalina.
Aha, kaji ba ala Muhammadin ba. Ala sayyidil mursalina. A bisa shugaban ma'aika.
Wa imamil muttaqina.
Jagoran masu tsoron Allah.
Wa khatamin nabiyina.
Cikamakon annabawa.
Muhammadin abdika.
Wanda shine annabi Muhammadu, babban bawanka.
Wa rasulika.
Manzanka wanda babu baka da wani manzo irinsa.
Imamil khairi.
Jagoran dukkan alkhairi.
Wa qa'idil khairi.
Me kora bayi zuwa ga tafarkin alkhairi.
Wa rasulir rahmati.
Annabin da ka aiko don jin kai ga dukkanin bayinka.
Allahumma ba'asu maqaman mahmuda.
Ya Ubangiji ka aike ka tashe shi a matsayi abin yabawa.
Yagbituhu fihi al-awwaluna wal akhiruna.
A'a, ba baya ka koma ba? Haka ne? To.
Na'am.
Ba salatin Ibnu Mas'udin ba ne wannan?
Irinsa aka yi a baya.
Irinsa ne muka sake zuwa? To.
Maimaita.
Wahab ibn al-Ward ko? To.
So biyu suka faɗa hadisin.
To Na sayyidina Ibn Mas'ud din ne shi ma. Wa qulu Allahu ja'al salawatika ko? Shine. An kawo shi ne sau biyu.
Yawwa. So biyu aka shi. Allahumma salli ala Muhammadin.
Wato a nan an kawo da wannan ƙarin bayanin wanda a can ba a kawo shi ba. Shine a nan aka kawo tare da wannan ƙarin bayani inda yake wato koya wa musulmi ladabin ya kamata in za su yi salati ga sayyidina Rasulullah, ya kamata a yi salati. Shine bayan ya faɗi cewa a girmama shi ɗin, kuma ya faɗi cewa ana iya da sayyidina Rasulullah fa duk salatin da muke masa. Haka in mun kyautata, mun kyautata wa kanmu. In mun muzanta, mun muzanta wa kanmu. Saboda mu kwanda sanin cewa duk irin salatin da kai ana kwasa, ana kaiwa ga sayyidina Rasulullah. Sai kuma ya ba mu aikace irin salo da siga ta irin yanda salatotin mu ya kamata su kasance ga sayyidina Rasulullah. Shine ya ce ku ce Allahumma ij'al salawatika wa rahmataka
wa barakatika ala sayyidil mursalin.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Ai zuwa ƙarshe. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin.
Ya Ubangiji ka ƙara salati a bisa shugaba da ‘'ya'yan ɗakin shugaba.
Kama sallaita ala Ibrahima.
Irin salatin da kai bisa sayyidina Ibrahimu.
إنك حميد مجيد.
Hakika kai ne sarki abin yabawa, kai ne sarki mai girma.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد.
Ya Ubangiji, ka ƙaro albarka bisa shugaba da yayan ɗakin shugaba.
كما باركت على إبراهيم.
Irin yanda kai albarka bisa annabi Ibrahimu.
إنك حميد مجيد.
Hakika kai ne abin yabawa, kai ne mai girma.
نعم. وما يؤثر من تطويل الصلاة.
To ni duk a nan duk an sharɓe, sai yanzu aka zo. Ya zo ma yusaru min tadwil salati.
نعم.
Amma duk wannan da ka jawo babu shi a nan.
Wane mutum. وما يؤثر من تطويل الصلاة وتكسير الثناء.
Abin da ake ruwaitowa ko ake cirowa na daga tsawaita sigar salati ga sayyidina Rasulullahi.
نعم.
Da yawaita kirari gare shi a cikin salatin.
نعم. عن أهل البيت.
Wanda ake ruwaitowa ga 'ya'yan gidan ɗakin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
نعم. وغيرهم.
Da waninsu tun daga sahabbai kuma har zuwa kan tabi'ai.
كثير. نعم. كثير.
Abu ne mai yawa.
نعم. وقوله والسلام كما علمتم.
Wato kaji su salatocin na 'ya'yan gidan manzon Allah da na sahabban manzon Allah ba salatoti ne su rungudin kurin Allahumma salli ala Muhammadin ba wa ala ali Muhammadin. A salatoti ne masu tsayi waɗanda suke cike da kirari da yabo da kwarzantawa da kambamawa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Amin.
وقوله والسلام كما قد علمتم.
Zaka Allah ya sakawa magabatanmu da alkhairi.
آمين.
Waɗanda suka ɗora mu akan wannan alkhairi.
آمين.
Suka ɗora mu akan salatul fati, suka ɗora mu akan salatul sabiqi, suka ɗora mu akan salatul taziya da salatan tunajjina, taziya ba nariya ba. Taziya wato ta Shehu Ibrahim Tazi.
نعم.
Allah ba mu albarkacinsu, Allah ya saka musu alkhairi.
وقوله والسلام كما قد علمتم.
Faɗin shugaba kuma a ƙarshe bayan ya koya musu yadda za su salatin yake cewa shi kuma yin salami gare ni to kamar da dama na riga na koyar da ku ne, wato a cikin tahiyya.
نعم. وما علمهم في التشهد.
Shine wato abin da ya koya musu na yadda ake salami gare shi.
نعم. نعم، في التشهد.
A tahiyya.
نعم. من قوله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
Wanda shine faɗin sa assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
نعم. وفي تشهد علي.
Har wayo kuma gashi a nan ya sake ƙara kamar da ya gabata a can baya kuma da ƙarin maimacin assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
وفي تشهد علي.
Ya zo a cikin sigar tahiyya wacce aka rawaita ga Sayyidina Aliyu.
السلام على نبي الله.
Gaisuwar Allah ta tabbata bisa annabin Allah.
السلام على أنبياء الله.
Gaisuwar Allah ta tabbata bisa sauran annabawan Allah.
ورسله.
Da manzanninsa.
السلام على رسول الله.
Yau me yake faruwa ne? Na kasa ganin wajen nan. To na gan shi yanzu, alhamdulillah.
نعم.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam.
نعم.
Amin.
نعم. السلام على رسول الله.
Assalamu ala rasulillahi.
السلام على محمد بن عبد الله.
Assalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah.
السلام علينا وعلى المؤمنين والمؤمنات.
Assalamu alaina wa ala almu'minina wal mu'minati.
من غاب منهم ومن شهد.
Da wanda ya faku da wanda ya halarta.
نعم. اللهم اغفر لمحمد.
Ya Ubangiji, ka ƙaro gafara ga shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
وتقبل شفاعته.
Ubangiji, ka karɓi ceton shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
واغفر لأهل بيته.
Ka ƙaro gafara ga ƴaƴan ɗakin shugaba.
واغفر لي.
Sannan kuma kai ma kai kanka addu'a, ya Ubangiji, kai gafara gare ni.
ولوالدي.
Kai gafara ga mahaifana.
وما نعم.
Wa ma walada.
Da dukkan abin da mahaifan nawa suka haifa.
Warhamhuma.
Ka ƙara rahama gare su.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi.
To, wannan fa wannan tahiyya ce ta Sayyidina Ali wacce aka ruwaita daga Sayyidina Ali.
Na'am.
Kaji a ciki hadda wa fir li wali walidayya.
Wa ma walada.
Suwaye walidayya?
Na'am.
Sayyidina Abu Talib da Sayyidatina Fatimatu bintu Asadi. Su ne. Gashi nan hatta a cikin tayyarsa gashi addu'a yake musu. Allahumma ghfir li Muhammadin wa taqabbal shafa'atahu wa ghfir li ahli baiti. Yana cikin ahli baiti amma dai ya dada fitowa da wa ghfir li wa li walidayya wa ma walada. Kar ma ka ce a watakila ko kuskuren alƙalami wali walidati ne. Wa ma walada. Allahumma ghfir li wali walidayya wali ma walada. Sauran ƴan uwana har da su su ba. Sai na Ja'far, sai na Aqilu. Allah ya ƙara musu yadda. Allah ya ba mu albarkacin su.
Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جاء في هذا الحديث عن علي الدعاء للنبي صلى الله عليه وسلم بالغفران.
To a wannan hadisi da aka ruwaita ga Sayyidina Ali akwai yi wa Sayyidina Rasulullah addu'a da gafara. Saboda a ciki yana cewa wafir Allahumma ghfir li Muhammadin wa taqabbal shafa'atahu har zuwa ƙarshe.
وفي حديث الصلاة عليه عنه أيضا قبل الدعاء أم قبل.
Kuma har wai a cikin hadisin
وفي حديث الصلاة عليه عنه أيضا
hadisin salati wanda aka ruwaita ga Sayyidina Ali har wa yau.
نعم الدعاء له بالرحمة.
Shi ma a waccan sigar ta salatinsa ga Sayyidina Rasulullah, shi kuma ya roƙa Sayyidina Rasulullah rahama.
نعم.
A cikin sigar wannan salati nasa.
ولم يأتي من غيره من الأحاديث المرفوعة المعروفة.
Amma wai roƙa wa Sayyidina Rasulullah gafara ko rahama bai zo a cikin wani wannan riwaya ta Sayyidina Ali ba, cewa manzon Allah ya nuna cewa a roƙa masa gafara ko rahama, ko ya roƙa wa kansa gafara ko ya roƙa wa kansa rahama. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira. Alkamalu lillahi, alkamalu lillahi, alkamalu lillahi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ba mu albarkacin ku. Na addu'a guda nawa ta Sayyidina Rasulullahi. Kuma yanzu duk waɗannan tahiyoyin da duk aka gabatar mana a baya, duk me mahallin su? Me mahallin assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi
wa rahmatullahi wa barakatuh?
Wannan ba rahama aka roƙa ba? To ina zancen bai zo marfu'i ba? Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Wannan ba marfu'i ba ne?
Marfu.
Gashi nan daga addu'ar ma da Sayyidina Rasulullah yake buɗe sallah da ita bayan yayi takbiratul ihram. Allahumma la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi faghfir li dhunubi jami'an la yaghfiru dhunuba illa anta, har zuwa ƙarshen inda yake cewa astaghfiruka wa atubu ilayka.
Na'am.
Wannan mabudin sallar sa kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma makullin sallar shugaba in ya idar da sallah yana cewa assalamu alaikum, addu'ar da sayyidina Rasulullah yake biyarwa a bayan sallarsa ita ce Allahumma ghfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, Anta a'lamu minni bihi, har zuwa ƙarshen sa. Gashi nan yana faɗa, yana zaburar da mu akan istighfar, yana cewa ayyuhan nasu tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu ila Allah wa astaghfiruhu fi kulli yawmin mi'ata marratin. Fa inni atubu ila Allah wa astaghfiruhu fi kulli yawmin mi'ata marratin. Ya za a ce addu'a da gafara bata zo ba marfu'iya ga sayyidina Rasulullahi?
Ta zo.
Innahu la yughanu alayya.
Fa astaghfirullah.
Fa astaghfirullah fi kulli yawmin. Akwai mai riwayar 70 maratan, akwai riwayar mi'ata marratin. Duk wannan ba marfu'ai ba ne?
Marfu'ai ne.
To alkamalu lillahi.
Na'am.
Wannan magana duk da manya ne suka yi ta, amma alkamalu lillahi.
Na'am.
Alƙawari ne bayan da za a yi bawa ajizi sai Allah ya nuna gazawarsa. In bai nuna ta a nan ba, a can zai nuna.
Na'am.
Amma bajiman ƙasaitar tasu ta ilimi ta kai su Shehu wato Ibnu Abdul Barri ne.
Na'am.
Babban mahaddacin sunna, tekun sunna ta sayyidina Rasulullahi, hafizul garbi ne yake faɗa. A dukkan yamma babu hafizin hadisi na sayyidina Rasulullahi kamar sa, Ibn Abdul Barri. Amma shine wannan tuntuban alƙalamin, shine yake cewa bai halatta ba a roƙa sayyidina Rasulullahi gafara ko a roƙa masa rahama. Alkamalu lillahi.
Allah.
Alkamalu lillahi. Ai ba za a haramta ko a ita halatta ba ta buƙatar nassi, amma haramtawa ai sai da nassi. Ba malamin da ya isa ya haramta abu, ba mai haramta a musulunci daga Allah sai manzon Allah.
Na'am.
Haka duk malamin da zai ci abu kaza haramun ne, sai ya kawo aina Allah ya haramta shi ko aina manzon Allah ya haramta shi.
Na'am.
Amma gashi yau magabatan masana sunna, masu kishin sunna, kuma su ne suka yi wannan tuntuɓa.
Allah sarki.
Ba aya, ba hadisi, an ce bai halatta ba a roƙa shugaba gafara, bai halatta ba a roƙa masa rahama. Kuma abin da ya fusge su tsananin ganin kwarjinin manzon Allah, tsananin ganin girman manzon Allah, tsananin mutunta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Allah sarki. Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma alkamalu lillahi.
Allahu akbar.
Ai ita gafarar tawa,
Ta Allah.
Ita rahamar in mun roƙa masa tawa muka roƙa masa?
Ta Allah ce.
Shi ko sayyidina Rasulullahi mabuƙaci ne zuwa ga Allah, babu wani abu na Allah wanda sayyidina Rasulullahi mawadaci ne ga baransa.
Allah.
Duk abin da yake daga Allah, sayyidina Rasulullahi mabuƙaci ne zuwa gare shi.
Na'am.
Mabuƙaci ne zuwa ga Allah, mabuƙaci ne zuwa ga dukkan wata ni'ima da take daga Allah.
Na'am.
Daka ai babu wani abu da zai yakushi martaban manzon Allah dan an roƙa masa gafara. Ba wani abu da zai yakushi alfarman manzon Allah dan an roƙa masa rahama. Ai ƙarin martaba ne, ƙarin alfarma ne ga sayyidina Rasulullahi. Ya ƙara samun ƙarin rahama daga Allah, ya samu ƙarin rahama ga Allah tabaraka ta'ala.
Na'am.
Kamar da na gaya muku ne kwanaki. Ai ta rahama ta Allah ai ba ta da ƙarshe.
Ai ƙwarai ma shasha ce.
Duk irin rahamar da yau sayyidina Rasulullahi in yana so ya ƙara masa, ai bata ƙare ba.
Bata ƙare ba.
Yana da wacce zai iya ƙara masa.
Haka ne.
Duk irin gafarar da ya ga sayyidina Rasulullahi, ai yana da wata wacce zai iya ƙara masa.
Wane mutum? Wane mutum? Haka ne.
Ya aya take cewa ne, ma indallahi
Ma indakum yanfadu.
Ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq. Shine abin da yake na Allah baya karewa, naku shine mai karewa, na hadisi shi yake karewa, amma abin da yake na Allah, taskar Allah ba ta karewa.
Inna hadha la rizquna ma lahu
Amin.
وقد ذهب أبو عمر بن عبد البر وغيره.
Eh, zai faɗa suwaye suka wannan kwankwashi.
Ila annahu la yud'a lin nabi sallallahu alaihi wasallam bir rahmati.
Eh, da shi da wannan sana daga malamai, wannan babban bajimi Alhafizu Abu Amrin
Ibn Abdul Barri.
Ibn Abdul Barri ya tafi zuwa cewa ba a roƙa wa sayyidina Rasulullahi rahama.
Na'am. Na'am. Abu Umar ko?
Hmm?
Abu Umar.
Eh, Abu to Abu Umar, to a nan Abu Amri.
To na Abu Umar. Abu Umar. Anan dai haka suka sa. Wa annahu
Abu Amri din shine, tunda ba nusa guda ce ni na a ta khafajin Abu Amrin aka sa, a ta ƙari ita ma Abu Amrin aka sa, biyu tarin jayi ɗaya.
Na'am.
Banki ayi sunansa ba.
Na'am. Wa inna ma yud'a lahu bis salati wal barakati.
Hakan ne kenan.
Wa inna ma yud'a lahu bis salati wal barakati.
Suka ce ai shi sayyidina Rasulullahi in za ka yi masa addu'a matsayinka na mumini, maimakon rahama ko gafara sai dai kai masa roƙon salati. Ka roƙi Allah ya salati gare shi. Amma kar ka ce Allahumma arham Muhammadan. Kar kuma ka ce Allahumma ghfir li Muhammadi. Sai dai ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.
Barik alayhi. Allati la taqtasu bihi.
Wanda ita rahama ba khususiya ce ta sayyidina Rasulullahi ba. Kamar da gafara ma ba khususiya ce ta sayyidina Rasulullahi ba. Wato suna ganin kamar ita rahama da gafara abu ne gama gari. Allah yana yi wa kowa. Haka in mun tashi saboda girman sayyidina Rasulullahi shi in za mu roƙa masa, mu roƙa masa abin da yake Allah yake bance da shi shi kaɗai, wanda shine salati.
Wa yud'a li ghairihi bir rahmati wal maghfirati.
Wani manzo Allah ko sallallahu alaihi wasallama sai a roƙa masa gafara, sai a roƙa masa rahama.
Na'am, wa qad zakara Abu Muhammad ibn Abi Zaid fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallama.
Amanan min al ahwali ya khayra alimi su'ali ya tabibi
bizilli wa hakimi
ajirni min an-niran ya khayra rahimi وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن الله جامعا آمين الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيه ما دام القيامة آمين.
من بتار
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة من بتار الأولياء والعلماء كما ينبت الربيع البقل وبارك لنا فيه ما إلى القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة من بتار الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل
وبارك لنا فيه ما دام القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له.